Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi, har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin nan ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya. Kuma suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa, musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba.
Kamar wasu
Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume-tuhume har guda bakwai.
To, an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta Musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda bakwai, don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan 2 za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi ɗin nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali.
Wato kuna riƙe da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata.
Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ya ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ya ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu ne a duniya cewa waɗannan abubuwa da suke yi ya saba al'adarmu, ya saba addininmu, ya saba tarbiyyarmu. Kuma an kirawo su, an musu nasiha, an ba su shawara, an musu addu'a, kuma ta mana alkawari a gabana, ta ɗau alkawari cewa za ta daina, ko muka ga ba ta daina ba.
Allah shiga wata malam, kun daɗe kuna kokowa da waɗannan wato 'yan TikTok, shin a iya cewa a wannan karo kun ɗauki bulala?
To, a wannan lokacin gaskiya yanzu matakai guda biyu muka ɗauka. Na farko, duk wanda tunda mun kafa, mu ma a hukumar Hizba mun kafa jami'ai da za su dinga bibiyan mana TikTok ɗin nan, domin yanzu kusan mutane miliyan 20 da kusan uku ne muka samu labari sun yi rijista da TikTok a Najeriya. Kuma mafi yawa na ɓangaren mu ba kasuwanci suke da shi ba, ba sana'a suke da shi ba, ba talla suke da shi ba, a'a, kawai fasikanci ne da batsa da kalmomi marasa daɗi suke, da haka suke neman kuɗi, da haka suke samun kuɗi. Saboda haka mun ɗau mataki na farko shine danƙa su a kotu domin sun karya doka ta Immoral Act da suke, wato rashin tarbiyya da kuma kalmomi na batsa. Sannan mataki na biyu, yanzu haka muna magana da ofishin TikTok da ke Lagos da MD ɗinsu. Har kuma ma mun rubuta wasiƙa zuwa kamfaninsu na Singapore domin su gaya mana wani ƙa'idodi ne suke bayarwa waɗanda ake buɗe waɗannan shafuka da su, wanda mu ba ma amfanuwa da TikTok ɗin nan. Kuma na ga kwanan nan America ma ta kira kamfaninnikan nan majalisa, sun tattauna da su, kuma sun nuna musu cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su yarda da su ba. To kaga ashe ba mu ne farko ba, Amurka ma ta dakatar da wasu abubuwa da yawa da ake yi, kuma ta kira waɗannan jami'ai, mun ga bidiyon an kira su majalisa a musu tambayoyi. Saboda haka shi yasa za mu ɗau mataki na ganin cewa duk wanda yake batsa ko ke sukan addini ko yake kawo fitintunu na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci ko yake kawo abin da zai kawo tashin hankali ko ɓata addini, za mu tattauna da su yadda za a ba da dama a dinga rufe shafukansu.
Allah shiga wata malam, wata gudunmuwa kuke buƙata daga hukumomi na gwamnati da kuma haɗin kai na al'umma domin cimma wannan nasara ta kokowa da waɗannan mutane?
Abubuwa guda uku muke buƙata. Na farko, dama gwamnati ta ba mu haɗin kai, to ba ma so a dinga shigan mana aiki. A bar alkali ya aikinsa, a bar ɗan Hizba ya aikinsa, a bar jami'ai su aikinsu. Duk wanda aka kama da laifi, ko yana da mukami a gwamnati, a bari a hukunta shi, kada a sa mana baki. Kuma alhamdulillah har yanzu nan gwamna bai sa mana baki ba, ko muna roƙon kada wani jami'in gwamnati ya kuskure ya sa mana baki akan aikin da muke yi na tsaftace al'umma da kyakkyawar tarbiyya. Abu na biyu, duk wanda yake da wata basira ko wata hikima ko wata shawara da zai ba wannan hukuma, ƙofa a buɗe take ya ba mu wannan shawarar. Abu na uku, kullum a cikin operation muke da zagaye da kai komocin al'umma, muna neman gwamnati ta ba mu motoci amma ba su isa ba. Duk wanda yake da halin da zai ƙara mana yawan Hilux waɗanda za mu dinga zagaye a cikin birnin Kano muna kyautata tsaro.
Da zaman lafiya da tarbiyyar 'ya'yanmu da yara da suke kwacen waya da masu shaye-shaye da marasa sana'a da aikin yi, mu dinga zakulo su, muna musu tarbiyya, muna miƙa gwamnati ta ba su sana'a, ta sa su a makaranta. Muna maraba da irin waɗannan gudunmawa ko a ina ne.
Allah shiga wata malam, mun gode.
To, ni ma na gode.
Saboda haka ya kamata wannan yarinya mai suna Murja, Murja wane ne? Kunya, Ibrahim Kunya, wanda a shafin
Allah wa barakatu. Wannan makon insha Allah muna da tsokaci ne guda biyu. Amma tsokaci na farko da nake so in fara yi dan takaitacce ne. Tsokaci ne wanda nake so in yi a game da ɗaya daga cikin musifu da muke fuskanta a wannan zamani. Shine fitsara da taɓara da ake samu daga 'yan mata masu danganta kansu zuwa ga addinin Musulunci a sasannin ƙasashenmu na arewacin Najeriya nan, musamman kuma daga jihar Kano. Ana samun daga jihar mu nan jihar Kaduna, amma na so in yi tsokaci ne zuwa ga wata shidaniya wanda ta zama fitina da annoba ga al'ummar musulmi, musamman musulmi masu jin harshen Hausa, kuma musamman waɗanda suke bibita social media, wanda al'umma ya kamata ta yi tofin alatsi ne ga wannan yarinya, kuma sannan ta nemi bin diddigi na me ya sabbaba yarinyar nan ta fada cikin irin wannan yanayi kuma take fitinan mutane. Maimakon a dinga bibitar ta, ana liking ɗin pages ɗinta, ana kuma commenting, kamata a bi hanyoyin da za a bi wajen dakatar da ita daga wannan shashanci da shedanci da ta ɗau shekaru tana yi. Wannan yarinya kai ka ce ba ta da iyaye, kai ka ce ba ta da uwa, ba ta da uba, kai sai ka ɗauka ma tsinto ta aka yi. Wannan yarinya ta danganta kanta da siyasar jihar Kano, wato siyasar Kwankwasiyya, wanda take da'awar cewa sun hidimta sun kuma kawo gwamnati. Da haka wannan ya sa a fahimta ta ƙila hatta jan kunne da hukumar Hizba ta yi ƙarƙashin tsarinsu na Operation Kauda Baɗala, aka kira 'yan TikTok aka zanta da su, ciki har da wannan yarinya, wanda wannan yarinya ta je wannan guri cikin siffa ta kamala kamar ta tuba, ta je da katuwar motar da aka bata, wanda wannan ya nuna kenan cewa danganta kanta da siyasar jihar Kano, wannan ya bata lasisi akan yarinyar ta samu lasisi na ci gaba da tabara da kuma yaɗa baɗalan da ya fi wanda ake ƙoƙarin kawarwa ma a jihar Kano. Alhamdulillahi, wannan operation da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ke yi aiki ne mai matuƙar kyawu, kuma sannan abu ne wanda addinin Musulunci ya umarni da shi. Amma abin da nake gani, an yi tuya an mance da albasa. Ya kamata hukumar Hizba ta jihar Kano ta taka wannan yarinya birki, wanda yanzu sakamakon zuwanta wannan taro da aka yi da 'yan TikTok, na bibici wannan program ɗin gaba ɗaya da aka yi da rigimar Hizba da ainihin wato bankaɗo baɗara na 'yan Kannywood, duk wannan abubuwan an yi su ya wuce, ya zama abin tattaunawa. Amma kash, sai gashi wannan yarinya ta watsa muku ƙasa a ido, kuma kuna kallo aka watsa ƙasa a idon, amma saboda 'yar siyasar jihar Kano ce, wannan yasa kenan ba za a tsawatar mata ba, ba za a taka mata birki ba. Duk da mun ji jawabi na shi gwamnan jihar Kano na yanzu akan cewa za su taimaka su aurar da ita. To amma wannan yarinya taɓarar da ma take yanzu ya fi na baya. In ka ga wasu video clips ɗin da take yi wanda ta saki a makon da ya wuce, ta sa kayan maza, ta sa coat, ta sa bowler hat, ta sa necktie, ta fito a ɗame, ta dinga fitowa tana shiga hotel hotel, tana zuwa wuraren ɗaukar hoto, tana iskanci da wulakanci iri-iri, ta shiga gidan gwamnati Tana taka matakala, ana ɗaukar ta hoto, tana taɓara da wulakanci. Tere yanayi da an daudu. Wannan hukumar Hizba ya kamata ta fahimci cewa wannan tana nuna wallan ku ne, tana nuna cewa ba ku yi adalci ba, kun hana wasu baɗala, kun kori wasu daga jihar Kano, amma ita wannan ta gagara. To ku tuna hukumar Hizba wanda babban malaminmu wanda muke ƙaunarsa muke girmama shi yake jagoranta. Kuma daga bakinka na kiyaye wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake magana akan wannan matar da take zamba cikin aminci wa matan Madina, take sata, ya kamata a daƙe mata hannu, amma ‘yan uwanta suka nemi alfarma, suna neman alfarma a ɗaga ƙafa a canza hukunci. Daga nan aka nemi a nemi alfarma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɓacin rai ya hau minbari ya ce wallahi da Fatima ‘yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, ya ce wallahi sai na yanke hannunta. Abin da na iya kiyayewa daga wannan hadisi wanda muke ji daga bakin ku malamanmu shine duk wani mai alfarma ko wanda ake ganin shafaffe da mai ne, duk iya kusancin shi da shugaban gwamnati, wallahi in ya keta shari'a shi ma sai an keta shi, babu sani babu sabo. To ya kamata a cikin wannan operation kauda balalan da ake yi, wanda abu ne mai kyau, to don Allah a haɗa kuma da operation no mercy, operation babu sani babu sabo. Wannan shine abin da zai taimaka a gane cewa akwai adalci a cikin wannan aikin, a gane kuma cewa babu wasu shafaffu da mai a jihar Kano ko a wani wurin daban. Saboda haka ya kamata wannan yarinya mai suna Murja, Murja wane ne Kunya, Ibrahim Kunya, wanda a shafinta na Yaga Men ta saki abubuwa iri-iri a TikTok, wanda tsakani da Allah irin waɗannan abubuwan ko ba kai subscribing ba haka za ka gani suna watsa abubuwan su, sai dai ka scrolling ka wuce. To irin waɗannan abubuwan kashe al'umma take yi ta hanyar ɓata mana 'ya'ya, ba kuma na jihar Kano ba, a'a na al'ummar musulmi da suke fahimtar ta ko yaranta. To ya kamata hukumar Hizba ta jihar Kano ta taimaki al'ummar musulmi ta hana wannan yarinya wannan baɗala, kuma a je a caji ƙwaƙwalwarta, a caji jikinta, don ba na raba ɗaya biyu. Wannan yarinya tana da wani mugun baƙin aljani wanda yake addabarta, kuma al'umma suke ganin tana burgewa, wanda yarinya ce gata amma an ƙyale ta tana yin abin da ta ga dama. Kai ka ce ba gwamnatin addini a jihar Kano ko ba wata ma'aikata mai kula da al'amarin addini. To ya kamata ku sani Allah zai tambaye ku. Kun ƙyale ana gurɓata ƙwaƙwalen 'ya'yan musulmi na duniya masu jin harshen Hausa ta dalilin wannan yarinya da ke samun ɗaurin gindi da gwamnatinku kuma a zamaninku. Ku shirya abin da za ku ga wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan jan hankali ne zuwa ga mahukuntan jihar Kano, musamman kuma hukumar Hizba wanda take wannan kyakkyawan aiki kuma muhimmi. To an manta da wannan, an yi tuya an manta da albasa. Ya kamata wannan yarinya to tana cutar da mu, tana cutar da al'ummar musulmi wanda ba 'yan jihar Kano ba, har ma da 'yan wajen Najeriya. Ku yi gaggawar taimako al'ummar musulmi ta hanyar dakatar da ita. Allah ta'ala isa wannan sako zai je inda ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.